Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu sauraro gami da kallon mu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV, masu yaɗa shirye-shirye su a kafafen sadarwa na zamani. Haka zalika kuna iya samun mu a www.salwartv.com.ng ko a babban fejin mu da kankan fejin Facebook mai ɗauke da sunan Salwa RTV. Sunana Rabiu M Yaro, ma'aikaci a rediyo and talabishin na Salwa daga jihar Katsina. Yau muna ɗauke da wani sabon shiri gagarumi wanda za mu gabatar domin al'umma na Najeriya. Sanin kowa ne babban zaɓe na tunkarar mu wanda za a yi a ranar 25 ga watan biyu shekarar 2023. Ranar da ake gabatar da babban zaɓe a Najeriya. Wanda sanin kowa ne muna da manyan jam'iyyu guda huɗu da suke da 'yan takarkari kamar haka. Na farko akwai jam'iyyar APC wanda take da ɗan takarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wanda shine yake ma APC takara. Na biyu akwai Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, wanda shine ɗan takarar jam'iyyar PDP. Na uku akwai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wanda yake takara a jam'iyyar NNPP. Na hudunsu akwai Peter Obi wanda ke takara a jam'iyyar Labour Party. Wa'annan su ne manyan 'yan takara da ake makallan suna iya samun nasarar lashe zaɓen da za a gudanar 25 ga watan biyu shekarar 2023. Shi ne za mu ji ra'ayoyin al'umma 'yan Najeriya. Menene hasashenku na wannan zaɓe da za a gabatar? Kada ku manta, sunan shirin Hasashe. Hasashe, hasashenka za ka gaya mana a naka hasashen, don babu wanda ya san gobe in ban da Allah, amma hasashenka shi za ka faɗi a ra'ayinka. Ku biyo mu don shiga cikin shirin gadan gadan.
Sunana Alhaji Sani Bacha, Kofar Marusa, Katsina. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A shi wannan hasashe ai mai sauƙi ne, ba sai an kai ruwa rana ba. Duk da muna cikin ranar yanzu haka. Amma shi wanda zai lashe wannan zaɓe ai ba kowa ba ne, Bola Ahmed Tinubu ne insha Allah. Eh to, dama shi mulki ai dama daga Allah yake, kuma shi ke badawa. In ji ba Bola Ahmed Tinubu mulki, abin da nake kira ga 'yan uwana sauran jam'iyyu, a zo a haɗu gaba ɗaya domin a yi tafiya guda don cimma nasara, ya kasancewar ƙasa don ta amfana, al'umma su san ina aka dosa. Haka zancen yake, duka mu ɗunguma mu ba mu goya baya ga wanda Allah ya ba, domin ƙasar mu Najeriya ta zanna lafiya, mu samu ci gaba mai ɗorewa da yadda Allah. Wannan zance haka yake, shirin hasashe.
Sunana Bello Usman Rawayo. To ɗan jarida, duba da tafiyar da yadda al'amarin siyasa ya canza kamannu a wannan lokacin. Kuma kasancewar ni ina daga cikin, misali a ce kamar 'yan jaridu waɗanda misali ba a gane fuska su kai tsaye, su ma'ana dai kamar kowa nasu ne. Amma kamar da ka kira shirin cewar hasashe, za a iya aunawa ta duba da wasu abubuwa da mutum zai ɗan dogara da su ya iya yin hasashen wani abu. An taho gwagwarmayar siyasa har zuwa gashin Allah kai mu 25 ga wannan wata na Fabrairu shekarar ta 2023, za a canza shugabanni kuma za a yi zaɓe, musamman na shugabannin ƙasa kamar da kace. To, a irin nawa hasashen dai, a yanayin yadda siyasa ke tafiya a wannan lokacin, sai na tsaya na lura ɗan Najeriya ba wani ba ɓangaren da bai kwatanta ba ya gani. Ma'ana akwai jigajigan jam'iyyu kamar guda biyu da ɗan ƙasa ya auna kowane ya ga irin yanayin tafiyarsu. To, a tunanina ƙila wannan karan 'yan Najeriya wasu su yi tunanin cewa koko dai a ɗan canza. Wataƙila kamar yadda nake ganin takarar shi wannan na Kano na NNPP. Yawwa, so ina ganin yanayin loko da lungu da wasu wuraren da na ga yana shiga yana tare zuga mutane, sai in ta ganin kamar ba dukansu ba ne ba suka samu damar wannan zazzagayawai. So sai hasashe na ke bani anya in ba a sake ba fa. To, abin da nake tunani, watakila 'yan Najeriya za su canza ma jam'iyya baki ɗaya, wato su ba ita wannan NNPP din dama, watakila su gani ita kuma yaya nata kama ludin yake. A hasashe na ne wannan, haka ne. Iya, to ai duka dai abun dai magana ɗaya ce, in dai kishin ƙasa ake yi mawa ba son zuciya ba, to daga inda aka ce ga wanda Allah ya ba, to duk wasu makamai da wasu abubuwa sai aje wuri guda, sai a zo a kama mai. Saboda duk yadda mutum ya zama tsarkakakke, Ya zama mai imani, ya zama mai tsoron Allah, ya zama mai gaskiya, ya zama mai menene, ya zama mai son kamantawa, ya zama mai kishi. To idan ya hau kujerar nan ta shugaban ƙasa, in bai samu makarrabai na kirki ba da kuma su 'yan ƙasa su tallafa su ma a ɓangarorinsu, yana da wahala a samu cimma nasara. Saboda haka kenan ya kamata duk wanda za a ce yau gashi an waye gari shine ya ci, to da wanda ya zaɓe da wanda bai zaɓe ba, a aje duk wani abu na adawa. Yanzu an ɗora zangon wata doguwar tahiya fa, wanda ko kana son shan ko baka so, ai dai yana bisa. To saboda haka sai ka bada haɗin kai da goyon baya a ci a samu cimma nasara. Ito ai kusan dai ba sa ne dai su ma ɗin in dai kishin ƙasa suke yi mawa da kuma kishin al'umma, saboda duka ai an ce shugabancin ƙasa. Yau duk wanda ya hau, in dai tsakanin shi ga Allah za yi dan kishin ƙasa da kuma kishin al'umma, to daga inda ya hau magana bambance bambancen waɗannan jam'iyyu da muke ta hidi, to mu ɗauke su kawai wata turba ce, hanya ce. Kamar a ce kawai za ka shiga aljanna, ito zama musulmi shine addini. To in ka zama musulmi, to kaza, to kaza, to kaza, to kaza, sai ka ce a zo nake shiga, amma ni ba zan imani ba. To kaga kila ka baro wata hanya. To abin da kawai na ɗauki jam'iyyu kawai hanya ce, amma daga inda mutum ya zama shugaban ƙasa, to kawai shikenan. Saboda haka in ma bai ci ba, to su kuma waɗannan makarraban nashi sai su ɗauki cewar to Allah bai hukunta cewa shi ɗin bane ba. Sai su tattara shawarwarinsu da irin gudunmuwar da za su iya badawa na wurin ci gaban ƙasai inda nasu ne ya hau, sai su bada ko da a shawarwari ne da kuma gyaran halayya da mu'amalar ma da jama'a da kuma harkar gwamnatin baki ɗaya. Wannan shine hasashe na.
Sunana Sani Ma'azu, wanda aka fi sani da Atta. Gaskiya ni ina hasashen Ahmed Bola Tinubu zai lashe wannan zaɓe. Kiran da za mu yi ma 'yan Najeriya da sauran waɗanda suka hito zaɓen nan, kamar in ita PDP bata samu ba, ta yi haƙuri ta zo ta rungumi ƙaddara. In ita ma APC bata samu ba, ta yi haƙuri ta zo ta rungumi ƙaddara. Shi ma mu ba shi haƙuri ya rungumi ƙaddara, ya zo abin mu ga abin da Allah zai yi. Wannan shine hasashe na.
Sunana Abubakar daga nan Katsina, wanda aka fi sani da Ajura. To, ni a hasashe na a kuma tunanina, ina ganin Atiku Abubakar yadda ya zo ya tabbatar da mutane cewa zai kawo tsaro, zai buɗe boda, abinci zai yalwanta, za a samu kwanciyar hankali. To ni a hangena ya ce ga mu ga shi ga Allah. To ina a hasashe na ina ganin shi da lashe wannan zaɓe. To kira na ga sauran 'yan Najeriya, abinda Allah ya babu wanda ya isa ya canza shi. A haɗu a goya mishi baya don a samu ci gaba da nasara kan irin alƙawulan da ya mamu. Idan ba mu samu ba, haka Allah ya kaddara. Wanda dama kullum addu'ar da muke, Allah ka bamu wanda zai zo ya biya mamu bukata kamar yadda muke roƙo kullum masallatai da sallar mu, Allah ka kawo mamu. Mu zaɓu mu ba shi bane, amma hasashe ne muke yi. Allah idan ya zaɓa mamu wanda ya fi alkhairi, mun gode, ko ma wane ne, kuma za mu bi shi. Shirin hasashe.
Muhammadu Abubakar. To, bismillahir rahmanir rahim. Mu dai a sashen mu dai da muke gani, muna fatan dai Allah ya bamu dai wanda zai ƙara gyara mu ƙasa. Komi daidai na Allah ne. Amma dai muna sa ran Allah ba Atiku sa'a ci. Sai su yaƙuri. Saboda ba yanda za su yi, lamarin Ubangiji ne, in Allah ya sa zai ci, zai ci kawai. Sai su yaƙuri su ban ma Allah komi. To, in ya ci, muna mai fatan alkhairi, ya gyara mu ƙasa, ya sa mu tsaro, ya kuma kori yunwa. In bai ci ba, komi dama in Allah ya kaddara ba zai ci ba, sai haƙuri ya ban ma Allah komi. Idan haka Allah ya shi zama alkhairi, Ubangiji Allah ya sa hakan shi ya zama alkhairi. A sashe shi na kenan, a sashe na.
Aliyu Mustapha. Gaskiya ni dai a hasashe na PDP za ta lashe. Atiku Abubakar a hasashe na. Sai mu murna da haka, saboda dama mun sanya a zuciyarmu shi zai ci, saboda ya gyara wa mu ƙasarmu. Sai mu taya shi da addu'a, Allah zai ba shi, ko ba wannan zaɓen ba, a na gaba ma Allah yana iya ba shi. Wannan shine hasashe na.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Bishir Dan Gambo, SA Religion Affairs na mai girma gwamna, bangaren addini dariƙa. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. A hasashe na da kuma abin da na sani da kuma abin da zai tabbata insha Allahu, alhurma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu da dukkan musulmin Najeriya, ko kuma in ce maka Muslim na Katsina. Katsina alhamdulillahi kashi 99 musulmi ne a Katsina. Saboda haka bamu da wani ɗan takarar da ya wuce Muslim Muslim ticket, shine zaɓinmu. Ina gaya ma wannan. A ban ida ba. Saboda haka abinda mafi yawan mutane suka taho, saboda wannan zaɓe mu da kake gani yanzu a zaɓen shugaban ƙasa, to zaɓe ne wanda ya taho tsakanin musulmi da Kirista. Mu ba mu da wani abin da ya wuce addininmu.
Shine zaɓin. Saboda haka ina mai tabbatar maka, ni abin da na hasaso a Katsina, yanda na sani, 100% musulmi ne, 100% masoya Manzo sallallahu alaihi wasallam a Katsina. Saboda haka bamu da ɗan takarar da ya wuce Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shine zaɓin mu. Alhamdulillahi, mu dama in ka lura, tunda aka taho da 2015, 2019 up to 2023 ɗin nan, zaɓe ake yi wanda cikin lumana. Kuma ina mai tabbatar maka, insha Allahu, idan Allah ya ba Bola Ahmed Tinubu, duk mutanen Najeriya za su bi shi, saboda sun ga ya cancanta, ya riƙe, sun gani masoyin Bahaushe ne, masoyin Inyamuri ne, masoyin Bayarabe ne, da sauran duka ƙabilun da muke da su a Najeriya masoyin su ne. Saboda haka ba wani ja, in Allah da Allah ya bashi, mutane za su taho, za su bi, ba wani ja in ja, domin mi wanda ya ƙware ne aka ba ƙasai. Yawwa, ba mu fata ba aka san haka. In Allah ya yarda, musulmi za su yi rinjaye a Najeriya, mu ne za mu yi rinjaye insha Allah, ba wani tafa ba. Ni na gaya ma wannan, ka je ka rubuta ka aje. Alhurma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Bola Ahmed Tinubu shine shugaban Najeriya, shine hasashe na.
Ni sunana Umar Hassan Maida, wanda aka fi sani da Attajiri. Ni a hasashe na gaskiya, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine zai yi nasara cikin da Allah. To ni abin da zan kira ga al'ummar Najeriya waɗanda ba su da ra'ayi irin nawa shine, duk abin da Allah ya yi to su bi, domin shine mafita gare mu baki ɗaya. Baka da ja'in ja da abin da Allah ya yi. Waye kai da zaka ja'in ja da abin da Allah ya yi? Ka bi abin da Allah ya yi, shine mafita gare ka, domin shi mu muka zaɓa, ra'ayin mu kuma ya zama alkhairi gare mu. Wannan shine kiran da nake ga mutane. Ai mu Allah muka sa gaba, kuma shi muna da yaƙini 100%. Da abin da Allah ka roƙi Allah akan shi, kake da yaƙini akan shi 100%, to za ka yi nasara cikin da Allah. Muna da yaƙini babu wani failure cikin da Allah, Tinubu zai yi win wannan election din Allah su da. Eh, shine hasashe na.
Sunana Lamis Abu ɗan lagai-lagai. Babban hasashe na dai, wanda DG campaign na Bila na PDP Buhari yake so, shi nake so, Atiku Abubakar. Shi ne na farko wanda duk Najeriya shi ya kamata a zaɓa. A matsayin mu na arewa da sauransu, shi ne abin zaɓa, ba saboda komai ba, saboda ci gaban da muke so. Ɗan arewa in yana da hankali, ya san abin da yake, yana da tunani, dole ya zaɓi Atiku Abubakar, ba saboda komai ba. Ɗan arewa ya zo kulle boda, muna ta muna so a buɗe boda, ita boda nan a buɗe ta alheri ne. Ko da baka harka a boda, dole ne in aka buɗe boda abinci zai sauka da sauransu. Baiwa ɗan kudu ya zo ya buɗe boda arewa, ɗan arewa rihita. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ba yadda za a jawo ruwan Legas wanda Umaru Musa ya so ya jawo daga Legas a kawo su Lakwaja, ɗan Legas bai jawo wannan ruwa, amma an samu ɗan arewa zai jawo wannan ruwa. Na biyu kenan. Na uku kuma, mun samu mai wasu wurare da yawa, kamar Bauchi da sauransu, mun samu mai. Wannan rigimar mu da Allah mutanen ba da su zo su jawo wannan mai su nemo shi arewa, saboda haka sai dan arewa. Saboda haka Atiku Abubakar shine abun zaɓa ga mai hankali wa, amma wanda bai da hankali can ya ce ta ra'ayin shi. Amma in Allah dai, Atiku Abubakar shine shugaban ƙasa in Allah ya kai mu jibi. A sashen mu kenan. To ai su sun san gaskiya, ai walƙiya kowa ga kowa. Saboda haka ra'ayina, in Allah ya yarda, shine ra'ayi ga mai hankali wa, ga mai tunani, dan arewa ko dan kudu ne. Wannan mutum ya riga ya taushi da ko biro bai riƙe rubutu da sauransu, ba dalilin mu zaɓe shi, saboda gwamnati sun anshi kuɗi, an biya musu bukatun su, sun kama mutane tilas a yi mutum. Saboda haka bai cancanta ba. Ba wannan magana, in Allah ya yarda mu kullum muna tare da nasara, ba mu koma ba mu tunanin wani, ba wannan tunanin. Shine hasashe na.
Eh, ni sunana Malam Ahmadu Garba Shagumba. An haife ni a garin Shagumba. Ina zaune a cikin garin Katsina, Dutsen Amare, bayan makaranta. Gaskiya hasashe na mafi gani wanda zai yi nasara shine ɗan takara na jam'iyyar PDP, mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. To, alal haƙiƙa sanin mu ne Najeriya ko kuma ba Najeriya ba, duka duk inda aka ce za a yi zaɓen shugaba, wanda ya ci ya zamo shine sama, to dole ne wa'anda ba su yi nasara ba su yi mubaya'a, su yi mai biyayya, domin shine shugaba, shine Allah ya ba, kuma sai a taya shi fatan alkhairi, Allah ya ba shi ikon yin adalci. Ba za mu ƙi yin nasara ba, nasara tamu ce, abin a bayyane yake insha Allah. Mu dai fatan mu Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Allah ka ɗauki mulkin Najeriya ka damƙa shi a hannun mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Wannan shine hasashe na, shine ra'ayina.
To, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Bishir dan Kwari Sabon Layi. To, alhamdulillahi, na ji daɗi da kai mu wannan tambaya. Amma duk da ka ce hasashe, ni gani a gani na ma ba hasashe bane.
Wanda zai ci zaɓen Najeriya, jama'a da dama da mu kanmu da sauran har wanda ba cikin siyasa yake ma, kowa ya san wane ne. Gwanina, ɗan takarata, Alhaji Atiku Abubakar, shugaban ƙasar gobe na Najeriya insha Allah. Ba sai an wahalar da kai ba, kowa ya san shine wanda zai ci zaɓe. Alhamdulillahi, still ita ma wannan tambaya na ji daɗi da kai man ita. Abu na farko da zan faɗa a nan shine sauran 'yan Najeriya waɗanda ba su da ra'ayi irin nawa, ina da tabbacin cewa Atiku Abubakar na cin zaɓe. Fara aikin shi da wata guda, bi iznillahi za su dawo su bi irin ra'ayina. Kamin in ce komi a cikin wannan, abin da yasa na faɗi haka, kowa ya ga rawar da Alhaji Atiku Abubakar ya taka a lokacin da suke shugabanci tare da Olusegun Obasanjo. Ya ga rawar da ya taka wurin yin hana tazarci, da shi aka yaƙi Obasanjo aka hana tazarci. Domin dalilin shi ko na yin wannan, yana da aƙidu ne masu kyau. Ya ga su Obasanjo akwai cin amana, yaudara da ƙarya a wancan lokaci da suka yi mulki. Shi yasa ya zage ya dage. Ko iya wannan kaɗai, akwai su da yawa hujjoji, amma iya wannan kaɗai ya ci a ce saura sun fahimce shi, sun dawo sun biyo irin ra'ayina. Babu komi, dama ita duka a rayuwa akwai, kamar yadda ka faɗi, akwai nasara kuma akwai faɗuwa, akwai kaddara mai kyau da mara kyau. Insha Allahu muna da tabbaci cewa da irina da sauran al'umma za mu rungumi kaddara, saboda zaɓe ne mun san tun da aka kafa tarihin ma Najeriya daga 99 up to now ba a yi, ko in ce ba za a yi siyasa mai kyau irin ta bana ba. Kowa an ba shi dama ya hito ya zaɓi ra'ayin shi, ya nuna 'yancin shi, ƙuri'a ka ita ce 'yancin ka. Muna da tabbacin cewa kowa za mu rungumi kaddara, saboda dama mun saba. Idan kai duba cewa Alhaji Atiku Abubakar so nawa yana takara, takara mai sunan takara ta huɗu ce wannan zai yi a jam'iyya ta PDP. To dan ya faɗi zaɓe ai ba wani abu ne, balle ma insha Allahu nasara gare mu, ba faɗuwar bace. Insha Allah ba ya wuce hasashe. To da amma dai ya wuce hasashe, amma dai na yadda cewa hasashe ne. To a hasashe na, Alhaji Atiku Abubakar shine zai lashe zaɓe insha Allah.
Bismillah, bismillah, bismillah rahmanir rahim. Sunana Comrade Abdulaziz Idris Gangara, a shugaban gamayyar ƙungiyar matasan Arewa ta Arewa Forum na jihar Katsina. A gaskiya, based on abin da muke ji da ra'ayi na jama'a masu kada ƙuri'a, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, kusan shi ya fi gagarumin kaso na ra'ayin al'ummar Najeriya, kusan kaso 75 cikin 100. Duba da mutane, duk wanda ka taba zaka ga sun yarda da nagarta Atiku da ingancin shi da kuma amanna cewa idan aka bashi amanar riƙon Najeriya zai iya jagorantar Najeriya, ba zai fele 'yan Najeriya ba, tun da dama tun a baya ya san ita Najeriya din, ya taba zama mataimakin shugaban ƙasa na tsawon shekaru 8. Bai da damuwa na cewa idan ma an bashi Najeriya ta ina zai fara. Yana da experience akan Najeriya. Kusan talakawa gaskiya kashi 75 cikin 100 sun fi amanna akan Atiku Abubakar. Ina kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya, musamman matasa, mu sani cewa akwai rayuwa bayan siyasa. Me siyasa ba da gaba ba. Idan muka ɗauki su masu takarar nan, duk inda suka haɗu a wurin tarukan ƙasa ko tarukan su na siyasa, za a ga suna zumunci da junansu. Sannan ita takara da mata gaji abu biyu ne: ko a ci ko a faɗi. Idan ɗan takarar ka ya ci, falillahi alhamdu, a haɗu gaba ɗaya a mara masa baya domin ci gaban Najeriya ke gaban mu, ba wai son zuciyar mu ba. Idan kuma naka ya faɗi, mu yi haƙuri, mu ɗauki ƙaddara mana, mu haɗu gaba ɗaya mu mara ma wanda ya ci baya, mu bi shi da addu'a da shawarwari, kila zai iya yin abin da muke hasashen cewa wanda muke so zai iya yin sa. A mabiya irin nawa, zan yi kira gare su, saboda takara ba bakon abu ba ne ba, musamman ne a gare ni. Na yi takara kusan sau shida a shugabancin ɗalibai makaranta, na finally ban taɓa faɗuwa ba, amma na zo na shugabancin ɗalibai na Najeriya na faɗi, ban ji haushi ba, domin idan ka ɗauka cewa do or die za ka yi abun, sai Allah baka da iyaka ka ƙin abun. Amma mu ɗauka cewa idan ma an faɗin, mu ba zuciyar mu haƙuri, mu taya waɗanda ke yi murna, mu bi su da shawara inda suka yi ba daidai ba, mu fito inda doka ta tanada mu criticizing nasu, mu criticizing nasu, kila za mu sa su yi abin da muke tunanin zai zamto abu na ƙwarai ga 'yan Najeriya. Wannan shine hasashe na da ra'ayina.
A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim, minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sunana Yusuf Muhammad Dabai. Ni student ne kuma ni ina kasuwanci. Ni a gaskiya a hasashe na gani na, Malam Rabi'u Musa Kwankwaso shi zai ci zaɓen nan. Na'am, kira na guda ɗaya ne. Shine a diba qualitative na mutum ko a diba abin da ya sai a judging ɗin shi zai ci ko ba zai ci ba, shine babban dai kira na a taƙaice. Eh, ai siyasa, Turawa na cewa politics is a game of numbers. Politics, siyasa wasa ne irin na ƙididdiga ko me, ba wani abu ne ɗan takara saba faɗuwa. Ai rayuwa in ba faɗuwa Ba rayuwa ake ba, dole sai an fuskanci challenges, ba wani abu ne in mun faɗi. Wannan shine hasashe na.
Sunana Honorable Yusuf Idris Rimi. To, ni a hasashe na irin nau ina kallon Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, shi zai lashe wannan zaɓe da za a yi da gagarumin rinjaye. To, ni kira gare ni ga al'ummar Najeriya, musamman waɗanda ke goyon bayan waɗansu 'yan takarkari waɗanda Allah bai ba nasara ba, shine su zo su goya ma ɗan takarar da Allah ya ba nasara domin ya cimma abin da yake so ya cimma, domin wurin ganin ya gudanar da ayyukan shi na ci gaba, saboda dama an ce nema ya zama dole amma samu bai zama dole ba. A duk wanda Allah ya ba, a goya mai baya, a bi shi da addu'a, a mai fatan alheri wurin ganin ya kawo ci gaba a ƙasarmu ta Najeriya, domin Najeriya ta kasance ƙasa dunkulalla kamar yadda aka santa. A to, idan Allah bai ba ɗan takarar da nake goya ma baya nasara ba, kiran da ke gare ni ga ainihin mabiyan shi, masoyan shi, da su ɗauki ƙaddara, saboda ko ba komi shi dama zaɓe ko nema an ce ya zama dole, samu bai zama dole ba. Idan ba a yi nasara ba, a goya ma wanda Allah ya ba nasara baya domin ya gudanar da ayyukan shi, sana a ci gaba da ba shi shawarwari waɗanda za su yi moving ita Nigeria forward, ganin dama yadda halin da Najeriya ta shiga ciki. Shi ɗan takarar da muke goya ma baya muna kallon ya cancanta, yana da qualities. In aka yi dubi da irin antecedents ɗin shi na baya, ya yi takarar shugaban ƙasa kusan su uku, ya yi mataimakin shugaban ƙasa shekara kusan 8 yana matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Ina kallon yanzu duk cikin 'yan takarkarin nan da ke da kwai, babu wanda ya kai shi ainihin Wazirin Adamawa sanin Najeriya. Wannan shine hasashen na.
A sunana Abdullahi, wanda aka fi sani da Abdullahi Sarkin Yakin APC. A ni ɗan APC ne, kuma ba ni tunanin zan yi hasashen wata jam'iyya ta ci zaɓe ba ta ba. A hasashe na, Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC shi zai ci zaɓe da gagarumin rinjaye insha Allahu. Saboda aunawa za kai a haihuwai. Wancan mutumin ya yi vice president shekara 8, me ya yi? Wa ke gare shi a arewa? Bola Ahmed Tinubu yanzu in ka je wa'anda ke gindin shi, majority 'yan arewa ne. To ni yanzu sai in yi hasashen wai in ce wata jam'iyya ma za ta ci wadda ba APC ba. Ai kaga na zama mai ma zan ce maka kenan. APC ta za ta ci zaɓen Allah yadda. Zai ma ci zaɓe. To kira nake da su da su yi haƙuri. Yanzu ma haka haƙuri nake ba su, su yi haƙuri su taho su bi jirgin hito. Su zo a taho a ta bi jirgin mun tsira. Shi ne hasashe na, nasara in Allah so yadda. APC nasara.
Sunana Kwamarar Nasiru Adamu Batsari. Bola Ahmed Tinubu, Asiwaju. Asiwaju shi zai lashe zaɓe na shugabancin ƙasa. Saboda duba da irin yadda ya yi, juma'ar da za ta yi kyau an ce tun daga Laraba ake gane ta. Na farko ya taɓa riƙe gwamna a Legas. Lokacin da ya riƙe gwamna a Legas ya taka rawar gani. Shi ne mutum na farko wanda ya fara gina Legas. To don haka shi yasa muke fatan idan ya zama shugaban ƙasa zai gina Najeriya. So nike yi su haƙura su ɗauki ƙaddara su goya mashi baya domin a kawo ci gaba a Najeriya duka gaba ɗaya. Za mu yi haƙuri mu ɗauki ƙaddara saboda haka zaɓe yake, samu ne ko rashi, kuma siyasa dama ra'ayi ce. Za ka yi abin da kake so, in ya faɗi sai ka ɗau ƙaddara a matsayinka na musulmi sai ka goya ma wanda bai. Shi ne hasashe.